Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wata rana Anas bin Malik kawai sai ya ji labarin an ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabinsa Abubakar Siddiq za su yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ba farin ciki Anas radiyallahu anhu yayi ba, yayi murna, yayi farin ciki da Allah subhanahu wataala zai cika mishi gurin shi na gani wannan annabin da yake fata ko da yaushe ya ji labaran shi ma, bale yanzu ganin shi ma zai yi a idanuwansa. Saboda haka wataran kawai sai labari ya yaɗu a garin Madina akan cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi kusan shigowa garin Madina. Anas ko da yaushe yana cikin shauƙi, har ya zamanto ƙananan yaran da ke cikin garin Madina suna rinka wasa da an yi ɗan kwana bisa su ai ga manzon Allah, ga manzon Allah. Anas sai ya bar aikin sai gode ya je ya ga in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso, ashe wasa ne na yara. Sai ranar da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara shigowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ranar nan garin Madina da mata da maza da yara da kankana da tsohi da matasa suka kasance cikin murna da farin ciki da tarbo na musamman, kamar da maluman tarihi suka yi bayani.